Ali Nuhu ba shi ya ɗauki nauyin jinyan Adam A. Zango ba, a'a, wasu kaza kaza, wasu dai maganganu. Sannan kuma wasu suna cewa wata yarinya da ta rasu a cikin motan Adam A. Zango take. So duk zan tsaya yanzu in fahimtar da mutane cewa ga yadda abin ya faru, kamar akwai wanda ba su ɗan fahimci abin ba. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali Adamu yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi, nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility sa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika, 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ba da, suke tallafa wa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi magana. Sannan wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba, a ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki. Saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya. Sannan mun san cewa shi wancan an ɗauke shi ma yana Nijar. Mun san condition ɗin da yake ciki. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji shi ma ya tashi kafaɗunsa. Shi kansa mai gidanmu Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi wannan magana saboda in fahimtar da mutane. Akwai mutane masu suka ba wa Adamu gudumawa 100 bisa 100. So Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ana cewa wai Adamu yana kwance kamar ana ba shi taimako da waye da sauransu. Yanzu misali, kaddara a ce yau kai ne. A ce kai ne a gidanku, kai ne babba, kai ne responsibility gidanku gaba ɗaya akan ka yake. Yau a ce ka kwanta. Idan ka kwanta, waye zai zo ya taking over akan wannan responsibility naka da kake? Kana da iyaye, kana da 'yan uwa, kana da iyali, kana da 'ya'ya. Duk waye zai responsibility su? Idan mutum ya zo misali ya ɗauki, ya yi wa Adamu, ya bashi gudumawa a asibiti, ba laifi ba ne. Akwai wanda suka ba da gudumawa sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da yawa, ba zan iya kiran sunayensu ba. Especially irin su Abdul Ahmad, Nuhu Abdullahi da sauransu. So su yi haƙuri wasu wanda ba su ji sunayensu ba, amma dai magana ta gaskiya akwai waɗanda suka ba da gudumawa sosai 100 bisa 100. Allah ya saka musu da alkhairi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in fahimtar da mutane waɗannan abubuwan da suke faruwa, saboda bai kamata a ce an fito wa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza a social media ba. Tunda ni dai ina kusa da Adamu. Saboda abin da ya sa wayan da yake yi kafin ma ya accident ɗin, na yi waya da shi minti 5 ne tazara accident ɗin ya faru. Daga nan na ɗauki ɗaya motarsa, akwai ɗaya motarsa a hannuna, na ɗauki ɗaya motarsa na tafi na je can. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyinsa, kuma Allah ya saka maka da alkhairi, sarki. Shi kuma mun san cewa sarki kana yi ba ma a iya cikin gida ba, har a waje mun san cewa kana yi. So Allah ya saka maka da alkhairi, abubuwan da kake yi mun gode sosai, Allah ya saka.